Doctor, lafiya tun da ka dawo naga kaman kana wani tunani-tunani. Me ke damunka?
Ni ko me zai sani wani tunani?
Ka yi mamakin gani na ko?
Wannan kuma wace ce?
Cousin ɗinsa ce.
Cousin ɗita ce.
Cousin ɗinka ce amma ban santa ba?
Lokacin da aka yi auren mu tana Ingila ne, tana karatu. Kwanan nan ta dawo. Wannan ita ce matata, Ruma Sa'u. Ruma Sa'u, Ikilima kenan.
Sannu da zuwa surukata.
Sannu amaryarmu. Amma fa, amaryar tamu kyakkyawa ce.
Tsohuwa ta zama ne ce ba zan canza ba, kar ka yada ni, ni aure burina.
Tsohuwa ta zama na barki ba zan lasa ba, sabuwa gata ita ta zama zaɓina.
Eh, sabuwa ta zama ne ce ban zama aibu ba, ini da angona san ba za mu ware ba. Eh, ni ce dai masoyiyar ka tun farko, so ƙauna da na baka mai karko. Da na haura sama yanzu na sauko, a shirye nake kai ka gidan mu ai baiko. A baya na ya kure yanzu na zo gyarawa, zan faranta ma ba zan so ka koka ba.
Ina bayani da alamu baki gane zance na, banda ɗaki a gida balle in baki gurin kwana. Je ki ɗauka haƙuri mafita gare ki tunanina, na yi saiti ba kya iya canza duka tunanina. Na rufe ƙofa ban tunanin buɗewa, kar ki sa ranki za ki zauna yankina.
Iye mijina na yarda da kai tabbas, ba ka sa na jiri ko ina na shige kai zan nuna zan yi alfahari. Wata da kazar nan da take barci ta kwankan gishiri, sannan ku ce mata hanyar nan da take bi da akwai haɗari. In taka ce ne kai ma ne mun yi dacewa, daɗi cikin raina in ka ce min iyalina. Eh, na so ka zuciya ta ɗaya ne, kana gudu na me yasa ne?
Ni ban da ra'ayi kan haka ne, masaki bar ni na ja kunne. Mata guda ita zanar ke ba na ƙarawa, haƙuri ki ɗauka don ko kin ji irin tsari na.
Eh, sabuwa ta zama ne ce ban zama aibu ba, ini da angona san ba za mu ware ba. Tsohuwa ta zama ne ce ba zan canza ba, kar ka yada ni, ni aure burina.
Tsohuwa ta zama na barki ba zan lasa ba, sabuwa gata ita ta zama zaɓina.
Eh, sabuwa ta zama ne ce ban zama aibu ba, ini da angona san ba za mu ware ba.
Kana ji kamar za ka yi amai?
Eh, musamman ma idan na ci abinci.
Bawali kuma fa?
Jiya ma sau uku ina yi.
To shikenan, akwai test da zan sa zan rubuta sai a yi maka, in yaso kuma zan baka wasu magunguna za su ɗan taimaka. Gashi nan.
Assalamu alaikum.
Ikilima, ya kika biyo ni a ofis kuma?
Kewarka nake yi, shi yasa na ga ba zan iya jurewa ba, na zo domin na ganka.
Amma kuma kin san zan dawo gida ko da kin jira na yi.
A gida, ka san kai ba nawa ba ne ba, ka san da haka.
Wannan shine dalilin da ya sa kika ga na ba ta izini ta je unguwa saboda mu samu lokaci tare.
Da gaske? In dai haka ne kawai ka tashi mu koma yanzu.
Ki haƙuri.
Dakata!
Kin san yadda rayuwa take.
Ba na son jin komai daga bakinka. Wace iska ce wacce?
Ki daina ce mata 'yar iska.
Ko?
Kin fita unguwa, ba mi da ke zaki dawo yanzu ba, me yasa kika dawo?
To mara kunya fitsararriya wacce bata san martabar aure ba. Yau za ki bar gidan nan.
Me haka?
Abin da idan ka ya gane maka. Na ce yau za ki bar gidan nan. Ka tsaya kika kafe ni da idanuwa.
Sai ki je ki yi da shi dan da shi kike da matsala ba da ni ba.
Ni kamara?
An mare ki ɗan.
To ina so ka zaɓa ko ni ko ita.
Na zaɓe ta. Ki je na sake ki saki ɗaya.
Ka saki ni saki ɗaya? Bayan mun rabu da shi, na dawo gidanmu. Sai na nuna iyayena cewa laifina ne bayan na ba su takardar sakin da ya mun. Daga nan mahaifina ya yi bakin ƙoƙarin cewa ya ga na koma gidan Dr. Salis, amma abin ya ci tura. Sai na ɗau haƙuri na koma karatuna. A nan na je na yi OND ɗina a Polytechnic.
Na yi miki alƙawarin aure idan har kin amince Rumsa.
Me yake faruwa ne?
Ba abin da ke faruwa.
A'a Jamil, ko dai ka ƙara yi mata halin ne?
A'a. Ba abin da ya faru.
Wai me yake faruwa ne kullum cikin problem?
Babu komai Nazir. Ka shirya, idan Allah ya kai mu gobe za ka raka ni anguwa.
Shikenan, Allah ya kai mu.